Irin gararin da Tanko Yakasai ya shiga a sakamakon wato harkar siyasa ta NEPU musamman, wanda har ta kai su ga yin hijira, waɗansu suka tafi wasu ƙasashe, wasu suka tafi wasu jihohi da shauransu, wasu nan kusa, wasu nesa. Ilau wannan addu'a da Malam Aminu yi masa sai ta yi masa amfani. Dan ba a daɗe ba ana cikin gwamnatin ta PRP da aka samu a Kano da Kaduna. Sai ga shi rikici ya ɓalle tsakanin Malam Aminu Kano da gwamnoninsa. Kuma aka nema a raba Malam Aminu Kano da PRP nan. A yayin da Malam Tanko Yakasai yake mai ba da shawara a harkokin siyasa ƙarƙashin Shagari, shugaban ƙasa na lokacin. To sai ita aka kyakkyawar rawa na ƙoƙarin yadda duk za a yi ba za a raba Malam Aminu Kano da PRP ba. To kaga wannan addu'a da Malam Aminu Kano ya yi wa Tanko Yakasai, kaga ta yi wa shi kansa Malam Aminu Kano alfanu da albarka da alheri.
A ranar Juma'ar da ta gabata, wato 5 ga watan shekarar Disamba shekarar 2025 da muke ciki, Alhaji Tanko Yakasai, dattijo a jihar Kano, ya cika shekaru 100 a duniya, wanda a shekarar Muhammadiyya ma ana magana shekara 103 ne. Me Alhaji zai tofa akan rayuwar wannan bawan Allah, la'akari da kai ma ka ga jiya ka ga yau?
To alhamdulillah, ko ma me na gani, ko ma na ga shekaran jiya ne da shekaran jiya wancan, in bai haife ni ba kusan haifata. Saboda kusan shekarun su ɗaya da mahaifina. In mahaifina zai bishi da 'yan watanni ko shekara ɗaya ko biyu. To ala ayi halin, na taso na yi wayo lokacin da suke kan ganiyar su ta harkar siyasa. Tun ana NEPU muna ƙanana, muna primary, har muka zo lokacin da aka yi PRP, wanda ike mu sannan mun taso, mun gama karatu, har muna koyarwa, har mun yi aiki wa kamfanoni da shauransu. Mun canza irin layuka daban-daban. To ya sani na, tunda sun yi zamani da su Maitama Sule, duk da ina da a ma ya girme su, kwaki ya girme su, ya girme su Amin Ɗantata, ya girme su Malam Inuwa Dutse, amma dai sun yi zamani tare a siyasance da kuma ta siga ta mulki da aka yi a jihar Kano lokacin Audu Bako. To kuma Maitama Sule nan ga tsakaninmu da shi. Wana ne, da uwarsa da uwata uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Kuma gashi Malam Aminu Kano wato ya sarƙafe da sarƙafe shi a cikin harkarsa ta PRP musamman. Wanda a gwamnatin da aka yi ta PRP, ni kaina ɗai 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 kwamiti guda huɗu aka sani. Da Judicial Commission of Inquiry into Process Allocation in Land Administration na Justice Layola a Kano, da Urban Development Board as a director a ƙarshen Malam Inuwa Dutse ina chairman. Sannan ko aka sani Public Utility Committee a Government House. Sannan aka tura NNDC, na wakilci Kano a NNDC tsawon shekara 4. Wannan duk wani abu ne wanda ka ba in kana so a yi bayanin sa daidai da daban. To na jin maganganu iri daban-daban, irin gararin da Tanko Yakasai ya shiga a sakamakon wato harkar siyasa ta NEPU musamman, wanda har ta kai su ga yin hijira, waɗansu suka tafi wasu ƙasashe, wasu suka tafi wasu jihohi da shauransu, wasu nan kusa, wasu nesa. To aka zo lokacin da za a yi PRP, da aka zo irin rukunin mutanen da Malam Aminu ya runguma, da an taso da National Movement, wanda aka yi ɗan relegate ɗin sa, aka ɗan dakushe shi haka, aka ba shi matsayin da bai taka karya kar ba. Mutane mabiya da yawa suka zo suka ce a'a, wannan bai dace da Malam Aminu ba. Wanda suka kirkiro, suka tursasa, suka matsa, sai da aka kirkiro jam'iyyar PRP, aka bar National Movement ɗin can wanda ta haifi NPN. To da aka zo daga irin mutanen Malam Aminu Kano irin su Tanko Yakasai, kowa ikan zo, masu yin mubaya suna yi, masu yin mubaya suna yi, masu yin mubaya suna yi akan wannan sabon tafiya. Da gaba gaba ɗaya an taho a National Movement wanda ya haifi NPN. Aka ce da aka zo kan Tanko Yakasai, sai ije ya samu Malam Aminu Kano. Yace, alga ta malam, ni ba za a yi PRP nan da ni ba, ba zan koma Tanko na da aka sani a baya ba, zan tafi tare da wannan National Movement. Yace da kyau, Allah ya tabbaka, Allah ya taimaka, kai mana gaskiya, baka yi da rewa, baka yi miya kaza, yi ba masa addu'a ta kware. Ilau wannan addu'a da Malam Aminu yi masa sai ta yi masa amfani.
Dan ba a daɗe ba ana cikin gwamnatin ta PRP da aka samu a Kano da Kaduna. Sai ga shi rikici ya ɓalle tsakanin Malam Aminu Kano da gwamnoninsa. Kuma aka nema a raba Malam Aminu Kano da PRP nan. A yayin da Malam Tanko Yakasai yake mai ba da shawara a harkokin siyasa ƙarƙashin Shagari, shugaban ƙasa na lokacin. To sai ita ka kyakkyawar rawa na ƙoƙarin yadda duk za a yi ba za a raba Malam Aminu Kano da PRP ba. To kaga wanda addu'a da Malam Aminu Kano ya yi wa Tanko Yakasai, kaga ta yi wa shi kansa Malam Aminu Kano alfanu da albarka da alheri. To irin wannan abubuwa ne in mutane suka san junan suka saba, to koma me ya zo kawo wani abu ɗan na rashin fahimta daidai gudu, kamar yadda za ka auna ga daidai da sahabban Annabi tun daga kan Abubakar da Umar da Usmanu da Aliyu da sauran waɗanda suke kusa da su, ana samun bambance-bambancen fahimta. Kamar yadda muke da wato limaman guda huɗu, Maliki, Hanafi, Shafi, Abu Hanifa, ko da fahimtarsa. Amma aƙalla su wa'ancan sahabban Annabi wannan nan sahabban maka ina Abubakar, Umar, Usman, Aliyu suna daga cikin guda 10 da Allah ya bishara gidan aljanna tun suna raye. Kaga duk wani bambance bambance bai raba su da shiga aljannar Allah ba. Saboda haka muke fatan cewa Tanko Yakasai Allah ya ƙara masa baiwa ta basira irin wannan da irin kuma albarka ta irin zuriyarsa. Allah ya sa a samu wanda suka yi daidai shi da wanda suka fi shi.